Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan sai ku.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. ما هكا السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu ne muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Talaq. Za mu dan koma daga aya ta 6 insha Allah. Askinuhun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن واعتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاصرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya mun fara tafsirin waɗannan ayoyi masu albarka a cikin hunna min haisu sakantum min wujudikum. Allah ya ce ku ma'ana ku zaunar da su daga inda kuka zauna, min wujudikum, daga abin da yake yalwarku, wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihin, domin ku kuntata a gare su. Wa in kunna ulati hamli, abota ciki ne, fa anfiqu alaihin, to ku ciyar da su, hatta yad'ana hamlahun, har sai sun haife cikin su. Wa in arda'ana lakum, idan suka shayan muku da 'ya'yanku, fa atuhunna ujurahunna, to ku ba su ladadakin su na wannan shayarwa. Wa'tamiru bainakum bi ma'ruf, ku yi shawara a tsakaninku da kyautatawa lokacin da za a tattauna akan wannan al'amarin shayarwa din. Wa in ta'asartum, idan kuka kuntata, fasaturdi'u lahu ukhra, to wata matar ta daban sai ta shayar da shi wannan yaron. Li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ya ciyar ma'abocin yalwa daga yalwarsa.
Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata arzikinsa a gare shi, falyunfik mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya ɗora wa rai face sai abin da ya bata. Sai ja'alallahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya bayan kunci a samu sauƙi. A cikin waɗannan ayoyi Allah maɗaukin sarki yana umartar bayansa idan za su saki ɗaya daga cikin matansu da su zaunar da su a gidajensu har sai sun gama idda su, kamar yadda bayani ya riga ya gabata. Shine a cikin ruhunna min haisu sakantum, ma'ana inda kum kenan, a wajen ku, a gidajenku inda kuka sake su, ku bar su a ciki. Min wujidikum, Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa da Mujahid da wasunsu, ana nufin ma'ana si'atukum kenan, ana nufin daga abin da yake yalwaku, shine min wujidikum. Wa in lam tajidu illa jamba baitika fa askanha fihi, aka ce ko da baka samu ba sai a gefen gidanka, to ka sanya ta a cikin wannan gida domin ta yi iddata a cikin wannan gidan. Wala tubarruhunna litudayyiqu alaihin, kada ku cutar da su domin ku kuntata a gare su. Muqatil bin Hibban yake cewa ana nufin idajirha litaftadi minhu bimaliha aw takhruj min maskanihi, ana nufin kada mutum ya kuntata wannan matar tasa har ya zamto saboda wannan dalilin kuntatawar ta gaji ta ba da mafansa da dukiya, cewa gashi na gaji a matsayin fansa hul'i ka sake ni, ko kuma a'a ya fitar da ita daga cikin gidansa. Yana ɗaukar wannan wala tudaruhunna litudayyiqu alaihin, kada ku kuntata a gare su, ma'ana kada ku cutar da su domin ku kuntata a gare su ta hanyar me? Wannan dalilin kuntatawar mace ta gaji ta kawo dukiyar da za ta fanshi kanta, ko kuma lokacin da aka sake ta ka ci gaba da kuntata mata har ta fita daga cikin wannan gidan. To Allah ya hana wannan, shine wala tudaruhunna litudayyiqu alaihin. Wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahun. Allah ya ce idan suka kasance ma'abota ciki ne wannan matan waɗanda aka saka, to ku ciyar da su har sai sun haifi wannan cikin nasu. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa kamar Ibn Abbas da wasu daga cikin magabata da kuma jama'a wanda suke magabatan da suka gabata suna cewa irin wannan shine a ba'in, sakin da aka yi ba'in. To a jiya ina son bayani dama, akwai wanda ya mun tambaya, zan ƙara fito masa da abun fili kai ya sami iskali. Dalaqul ba'in jiya ya tambaya a kansa, kamar matar da ta yi kul'i ta kawo kuɗi ta fanshi kanta aka sake ta, to wannan saki ne ana ce masa talaqul ba'in. Aka ce talaqul ba'in shine sakin da ba komai a cikinsa, ba za ka iya cewa ka dawo da ita ba, an yanke igiyoyin gaba ɗaya, sai dai idan za a sake sabon aure da sadaki da shaidu da komai. Wannan shine talaqul ba'in. Duk bayanin da na yi jiya akan talaqul ba'in yana nufin wannan, cewa in mace aka raba tsakaninsu da mijinta ko irin wannan na kul'i din, baya halatta miji ya ce ya dawo da ita, auren ya yanke gaba ɗaya, sai dai a sake sabon aure da sadaki da shaidu da komai. To shine talaqul ba'in. Kamar shi wannan macen da ta yi hul'i a karan kanta dan miji ya sake ta, ko kuma a'a mutumin da ya saki matarsa saki uku, shi ma ana ce masa talaqul ba'in. Ba ta halatta a gare shi ta tanki a zojen ghaira har sai ta auri wani mutum wanda yake saɓanin shi, aure sahihi. In ta fito daga wancan gidan sai a sake ba da sadaki sabo da shaidu da kuma sake sabon aure, ɗaura auren. An gane ko? To a nan wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahun. Idan suka kasance ma'abuta ciki ne matan da aka saka, Ibn Abbas da wasu malamai suka ce musamman wacce take mai dalaqul ba'in, wacce aka yi mata saki uku, ko kuma a'a wacce ta yi kul'i, duk yana ɗaukar salati kamar yadda na faɗa yanzu, talaqul ba'in, wacce aka yi mata saki uku igiyar ta ƙare gaba ɗaya, ko kuma wacce aka yi li'ani misali, ko kuma wacce aka sake ta saki uku, ko kuma wacce ta yi kul'i. To ana nufin a nan a ciyar da su siyaƙin Wasu kamar Ibn Abbas suna ganin a ciyar da su har sai sun haifi wannan ɗan, saboda ɗan da yake cikin su, ko da auren ya yanke, dalilin yaron za a ciyar da su har sai sun haifi yaron. To shine wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun. Idan sun kasance ma'abota ciki ne, to ku ci gaba da ciyar da su har sai sun haifi wannan cikin nasu. A wasu malamai suka ce kuma duk yana iya ɗaukar har wacce za a iya mayar da ita, dama ita akwai ciyarwa a kanta, wacce ka sake ta saki ɗaya ko biyu, har yanzu dai a matsayin matarka take, za ka ci gaba da ciyar da ita da kuma ba ta muhalli har sai ta gama idda. In ta gama shine za ta fita, in ba ta gama ba za a iya dawo da ita a lokacin da take gabatar da wannan idda din. Fa in arda'ana lakum, ana nufin idan suka shayar muku da wannan 'ya'yan naku bayan sun haife su, an ba su abincin da za su dinga ci lokacin da suke da ciki, sannan in suka haihu to nan ma wani sabon abin ne za a yi ƙoƙari a sanya lada na shayarwar da za su dinga yi. Ana magana wanda yake dalakul ba'in, matar da sakin da aka yanke igiyar, to nan ma sai an biya ta shayarwar da za ta yi wannan yaron. To shine fa in arda'ana lakum, idan za su yi muku wannan shayarwar, fa atuhunna ujurahunna, dan haka ku ba su ladaddakin su na wannan shayarwar da za su yi wa ƴaƴanku. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf, Allah ya ce ku yi shawara tsakaninku da kyautatawa, ya zamto al'amarinku cikin abin da yake tsakanin miji da matar wajen shawarar da za a yi wajen shayarwa a kyautata, ba tare da an cutar ko an kuntata ba, ba tare da an tsananta ba. To shi yasa Allah ya ce la wala tuda, ma'ana la tudara walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi, a cikin Bakara. Kada mahaifiya ta cutar da ɗanta ko mutumin da aka haifar masa yaron shi ma ya cutar da ɗansa. Wa alal warisi mislu zalik shi ma. To shine aka ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, idan kuka tsananta, macen ta sa kuɗi mai yawa, shi kuma mijin ya ga ba zai iya biya ba, to sai aka ce fasaturdi'u lahu ukhra, to wata matar ta daban sai ta shayar da shi, sai ya nema ya biya ta haƙƙinta dan ta shayar masa da wannan yaron nata. Shi ne lokacin da mijin da matar suka samu saɓani wajen ladan shayarwa, abin yayi yawa, ba a samu haɗin kai ba, to sai a samu wata matar ta shayar da wannan yaro. To shine wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ya ciyar ma'abocin yalwa daga cikin yalwarsa. Ana nufin shi wannan mahaifin yaron, gwargwadon arzikinsa, gwargwadon yadda zai bayar da kuɗin shayarwa. Sannan wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sai aka ce wanda aka kuntata arzikinsa a gare shi, shine wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata arzikinsa a gare shi bai da kuɗi, to falyunfiq mimma ataahu Allah, ya ciyar daga iya abin da Allah ya bashi, abin da Allah ya sauwaƙe masa, domin la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora wa rai sai abin da ya bata. Gwargwadon abin da Allah ya baka a kansa za a yi maka hukunci. In ka takaita Allah ya sani, in ka ma'ana baka kai abin da ake so ka kai ba Allah ya sani. To shine illa ma ataha. Wata aya Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat. To shine la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha a nan. Sai ja'alallahu ba'da usrin yusra, Allah ya ce da sannu Allah zai sanya bayan kunci a samu sauƙi. Ana nufin Allah zai kawo sauƙi, alƙawarin Allah ne, in an shiga kunci Allah zai kawo sauƙi daga baya. Domin a wata aya Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika tare da kunci akwai sauƙi, haka ma tare da wannan kuncin akwai sauƙi. Aka sake taukidi da ƙarfafawa saboda al'amuran Allah ba karya alƙawari a cikinsa. Inna Allah la yukhliful mi'at, Allah baya karya alƙawari. To shine sai ja'alallahu ba'da usrin yusra. Sai Allah ya ce wa ka'ayyin
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسلها فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن. يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, nawa ne da yawa daga cikin alƙarya, ko ka fassara wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙarya, ana fassara da wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙarya, atat an amri rabbiha, sun yi tsaurin kai akan al'amarin ubangijinsu. Atat ana nufin alma'asiya, suka ƙetare iyaka, suka yi saɓo da ainun kenan, akwai da hamza shi kuma atat na zuwa kenan. To nan wa ka ayyin min qaryatin, nawa ne da yawa daga cikin alƙarya, atat an amri rabbiha, suka saba umarnin ubangijinta, ita wannan alƙarya din, wa rusulihi, da manzanninsa. Fa hasabnaha, sai muka yi mata hisabi, inji Allah, wannan alƙaryar, hisaban shadida, hisabi mai tsanani. Wa azabnaha, kuma muka azabtar da ita azaban nukura, azaba wacce take a bar kyama, wacce ba a so, azabar da ba ta da kyau, shine nukura, wacce ake ƙi. Fazaqat, sai ta ɗanɗana, wa bala amriha, uƙubar al'amarinta. Wa kana aqibatu amriha khusra, ya kasance ƙarshen al'amarinta asara ne, ita wannan alƙarya din. A'addallahu lahum azaban shadida, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albabi, ya kuma abota hankali, allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Kada anzalallahu ilaikum zikira, hakika an saukar da zikiri a gare ku, shine alqur'ani. Rasulan yatlu alaikum, ana kaddarawa arsala rasulan yatlu alaikum, ya aiko manzo da yake karantawa a gare ku ayatin lahi, ayoyin Allah, mubayyinatin, wanda suke a bayyane a fili, li yukhrijal ladzina amanu, domin a fitar da waɗanda suka yi imani, wa amil salihati, suka yi aiki na ƙwarai, min zulumati, daga cikin dufai, ila nuri, zuwa haske. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, yayi aiki na ƙwarai, yudkhiluhu jannatin, zai shigar da shi aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin su har abada. Kada ahsana Allahu lahu rizqa, hakika Allah ya kyautata arziki a gare shi. Duk wanda aka shigar da shi aljanna, to lallai babban arziki ke.
Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi, da kuma ƙasa, mislahunna, kwatankwacin su. Ana nufin sammai guda bakwai, haka ma ƙasai kwatankwacin wannan saman su ma guda bakwai ne. Yatanazzalu al-amru bainahunna, umarni yana sauka a tsakaninsu, ko al'amari yana sauka a tsakaninsu, al'amarin Allah da umarninsa tsakanin saman nan da ƙasa yake sassaukowa. Lita'alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, domin ku san cewa haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai. Wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma, kuma haƙiƙa Allah ya kewaye komai da iliminsa. Ma'ana ilimin Allah ya kewaye komai, ba abin da yake fita daga cikin da'irar ilimin Allah. Duk abin da bayi suke aikatawa yana zamtuwa a ƙarƙashin ilimin Allah ne da saninsa. Waɗannan ayoyi masu albarka, Allah maɗaukin sarki ya yi alƙawari musamman ga wanda suka saba wa umarninsa, suka ƙaryata manzanninsa, suka bi wata hanya wacce take ba ta shari'a Allah ba. Ya ba da labari game da abin da ya samu al'ummatan da suka gabata kafin su, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi. Aka ce da yawa daga cikin alƙaryatai ko alƙarya wacce take ta saba umarnin ubangijinta da manzanninsa, fa hasabnaha hisaban shadida. Sai Allah sai ya ce sai muka mata hisabi, hisabi wanda yake mai tsanani. Ana nufin wa ka'ayyin min qaryatin, wasu malamai suka ce shine alƙaryar da ta ƙetare iyaka, ta yi girman kai akan bin abin da yake al'amarin Allah ko umarnin Allah da kuma bin manzannin Allah. Fa hasabnaha hisaban shadida wa azabnaha azaban nukura. Allah sai ya ce muka yi mata hisabi, hisabi mai tsanani, kuma muka azabtar da ita azaba ta abar kyama, azaba wacce take abin ki. Ana nufin munkaran fazi'an, azaban ta zamto wacce ba a so. Fazaqat wa bala amriha, sai ta ɗanɗana abin da yake uƙubar al'amarinta, ma'ana abin da ta yi na wannan al'amarin nata, kuma suka yi nadama ta yadda wannan nadama ɗin ba za ta amfane su ba a wannan lokaci. Wa kana aqibatu amriha khusra, sai ya zamto ya kasance al'amar, ma'ana ƙarshen al'amarinta ya zamto asara. A'addallahu lahum azaban shadida, Allah ya tanadan musu azaba, azaba wacce take mai tsanani. Ana nufin a gidan lahira kenan, tare da me za a gaggauta azaba a gare su ma tun a duniya, ba ma sai an je lahiran ba, tun a duniya za a fara gaggauto musu azaba magaggauciya. Fattakullaha ya ulul albabi, ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankali. Ana nufin masu tunani mai kyau, masu kubutaccen tunani, wanda ba sa kasancewa cikin irin wancan abin da zai samu waɗancan mutane saboda dalilin saɓansu. Duk mai hankali ya kamata ya ji tsoron Allah. Da shine fattakullaha ya ulul albabil lazina amanu, ku ji tsoron Allah ya kuma abota hankali. Sai aka ce kada anzalallahu ilaikum zikira, hakika zikiru, ma'ana zikiri ya sauka a gare ku, ko hakika ya saukan muku da zikiri a gare ku. Ana nufin alqur'ani. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. A can aya kenan Allah ya ce hakika mu muka saukar da azzikir alqur'ani, kuma mu za mu kiyaye shi. Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin, manzo ne da yake karanta muku ayoyin Allah bayyanannu. Ana nufin wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam shi ne ya zo da ayoyin Allah, wanda yake karanta muku waɗannan ayoyi na Allah, da kuma duk abin da yake ciki, abin da yake ciki a fili yake, ba al'amari ne ɓoye ba. Manzo Allah yana bayani, ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Aka saukar da azzikir a gare ka alqur'ani dan ka bayyana abin da aka saukar musu. Kaga shine azzikir, rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin wadihatin, wanda suke a fili ba ashkali. Li yukhrijal ladzina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur, domin a fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai daga duhu Zuwa haske. Kamar yadda a wata aya Allah yake cewa, bayan alif lam ra sai aka ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbihim, ko ila siratil aziz, ma'ana ila siratil aziz hamid. To wannan ana nufin littafi ne da muka saukar da shi a gare ka ya ma'aikin Allah, domin ka fitar da mutane daga cikin dufai zuwa haske, duhun shirka da kafirci da sabo, zuwa hasken musulunci da imani da sunna. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Nan ma kaga sai aka ce Allah shine majibinci, wanda majibincin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga cikin duhu zuwa haske. Ana nufin daga cikin duhun kafirci da jahilci zuwa haske na imani da ilimi. To shine rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin liyukhrijal ladzina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Wata aya Allah yake cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga shi ma na an ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, ko ruhan min amrina, min imana min amrina, ma kunta tadri mal kitab wala al iman, sai aka ce walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya shi ya zamto haske, shi alqur'ani, nuran nahdi bihi man nasha min ibadina, hasken da muke shiryar da shi daga cikin bayan wanda muka so, to sai mu shiryar da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma hakika kai ya ma'aikin Allah kana shiryarwa zuwa hanya wacce take miƙaƙƙiya. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah ya aiki na ƙwarai, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da shi aljannatai wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, zai dawwama a cikin su har abada. Kada ahsana Allahu lahu rizqa, kuma haƙiƙa Allah ya kyautata arziki a gare shi, ba abin da ya kai wannan arziki mai kyau. A wannan aya gabarta ko gabar ayan nan ana nufin cewa wa amilu salihati wa yu'min billahi wa ya'malu salihati, yayi imani da Allah ya aiki na ƙwarai. Ba a shiga aljanna sai da imani da kuma aiki na ƙwarai. Ba a raba waɗannan abubuwa guda biyu. Aiki na ƙwarai kuma yana zamtowa ƙa'idodinsa yana zamtowa a ƙarƙashin ya zamto ala sunna, sannan kuma wal ikhlas. A yi aiki akan sunna ya dace da koyar sunna, kai kuma saboda Allah, shine amalin salih, shine yu'min billahi wa ya'mal salih, ya yi imani da Allah sannan kuma ya aiki na ƙwarai wanda ya dace da koyarwar manzo Allah, kuma ya yi saboda Allah. To in kai wannan, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada kada hasana Allahu lahu rizqa. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi, haka ma daga cikin ƙasa, mislahunna, su ma kwatankwacin su guda bakwai ne. Yatanazzalu al-amru bainahunna, yan al'amari yana sauka a tsakaninsu. To a nan da aka ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, kamar yadda Allah ya ba da labari a wata ayar game da Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Mun karanta wannan a tafsirin da muka a cikin suratul Nuh. Allah ya ce shin ba za ku duba ta yaya Allah ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai ba, suka zamto tibaqan, wanda suke a kusa da juna, a haɗe da juna, waje alal qamara fihinna nuran waje alal shamsa siraja. To shine abin da ake nufi Allahu allazi khalaqa sab'a samawati. Wata aya Allah yake cewa tusabbihu lahu saba, ma'ana tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihi. Sammai ɗin nan guda bakwai suna tasbihi a gare shi, da ƙasa ita ma, wa man fihin, da abin da yake cikin su. To shine Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mislahunna, haka ma ƙasa kwatankwacin su, su ma guda bakwai ne. Yatanazzalu al-amru bainahunna. Saboda haka Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Ibn Mas'ud da wani sa radiyallahu anhu, yake cewa masamawatu sab'u wa ma fihinna wa ma bainahunna wal araduna sab'u wa ma fihinna wa ma bainahunna fil kursi illa ka halqatin mulqatin bi ardin falatin. Manzo Allah yake cewa sammai ɗin nan guda bakwai da abin da yake cikin su da abin da yake tsakanin su, da ƙasai ɗin nan guda bakwai da abin da yake cikin su da abin da yake wani kaman zobe ne ko zagayen abu ko zobe da za a jefar da shi a ƙasa wacce take fili fetal. To haka sammai da ƙasa girman su yake kasance a kursiyin Allah in ka kwatanta. Duk sammai ɗin guda bakwai da ƙasai guda bakwai da abin da yake cikin su, girman su bai fi ka jefa ɗan zobe a daji ba. Amma nan ka kwatanta su da kursiyin Allah Maɗaukakin sarki. Wasi'a kursiyi hus samawati wal ard, kamar da Allah ya faɗa. Wannan kursiyin tasa ta yalwaci sammai da ƙasa. Allah yana kan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi, wa kana arshuhu alal ma. Al'arshinsa tana kan ruwa, sannan bayan ruwa sai al'arshi, sai kursi, sai Allah shine akan kursi. To kaga daki daki abu yake, bayan ruwa sai kursi, wannan ka sai al'arshi, sannan kuma sai kursi akan al'arshi, sannan sai Allah yana saman wannan kujera. To shine wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah shine mai rinjaye, yana saman bayinsa. Allah yana saman kowa, Allah yana saman komai daga cikin halittunsa. To shine Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Al'amari yana sauka a tsakaninsu, al'amarin Allah da umarnin Allah da kuma abin da Allah ya kaddara. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, domin kusan cewa haƙiƙa Allah yana da iko akan komai. Wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma, kuma haƙiƙa Allah ya kewaye komai da ilimi, ma'ana iliminsa ya kewaye komai shi Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice wannan sura bayan hukunce-hukunce da muka karanta, musamman abin da ya shafi auratayya da saki da kome da sauransu da sadaki da nau'in saki, duk mun yi wannan bayani kusan kwana 5 muka ɗauka muna bayani akan wannan sura mai albarka, duba da muhimmancinta. Dan ma ya zo akan gaba ne cewa ranar da za mu rufe karatu akwai sauran bayanuka sosai a ɓangaren wannan sura, to amma za mu takaita duba da lokaci ya riga ya ƙure. Sai dai idan munasaba hakan ta taso ko irin karatu da muke da sauransu, irin wannan bayanan in suka dawo za mu ɗora da bayani insha Allah. Nan muka kawo ƙarshen tafsiri na wannan shekara mai albarka, sai in Allah ya kai mu shekara mai zuwa da rai da lafiya insha Allah. Kafin sannan akwai tunatarwa da ya kamata in yi kafin kuma abubuwan da za su biyo baya, musamman goman ƙarshe da za a shiga na waɗannan goman ƙarshe masu albarka wanda suke a Ramadan. Bayan goman farko akwai goman tsakiya, akwai goman ƙarshe, wanda su ne mafi tsada a cikin goma, wanda Allah maɗaukin sarki ya fifita su akan sauran goman da suka gabata na farko da na tsakiya. Akwai abubuwa guda 10 da zan bayar wanda ya kamata a yi riko da su a wannan goman ƙarshe, za su taimaka mutum ƙwarai da gaske a rayuwarsa, musamman in ya bi su. Ayyukan da ake so a aikata a wannan goman ƙarshe kenan guda 10 ne, kuma masu sauƙi ne, kowa zai iya aikata da izinin Allah, ba abu ne mai wahala ba, kowa Allah zai iya yassare masa wannan. In baka yi wannan ba za ka yi wannan. Don haka na farko abin da ake so a goman ƙarshe shine istidaru niyyat qiyamul ashri al awakir, shine ka halatto ka yi niyyar cewa za ka yi qiyamul layl na wannan goman gaba ɗaya, ka sa a zuciyarka Allah ya taimake ka insha Allah goman nan ba wasa, kullum sai ne qiyamul lailin ta. Ana so ka sa wannan zuciyar, ka sa wannan niyyar a zuciyarka, to sai ga Allah ya taimake ka ya ƙarfafa ma. Dalilin wannan mai ƙarfin niyya da kuma niyya da gaske da kai a zuciyarka, sai ga baka makara, Allah ya taimake ka lokaci ya ka tashi saboda ƙarfin niyya. To na farko dama innamal a'malu bin niyyat, dukkan na ayyuka ba sa yiwa sai da niyya, kuma kowane aiki da abin da kai niyya a kansa. Allah yana duba ga zuwa niyyar bayi. Bil haqqi, ka sa a zuciyarka kana so ka bauta wa Allah haƙiƙanin bauta a goman ƙarshe, to ka sa a zuciyarka insha Allah qiyamul lailin nan ta kwana 10 ko 9 ba fashi, Sai ga Allah ya taimake ka ba kai fashi ba. Abu na biyu da ya kamata a lura da shi shine at-taubatu sadiqatu wa i'amana wa i'adatul huquqi ila ashabiha. Tuba na gaskiya a yi shi a wannan goman ƙarshe, ba na ƙarya ba. Taubatan nasuwa da muka bayani a baya da ƙa'idojinsa, to wannan ya kamata mutum ya yi. Tuban da yake na gaskiya ba komai cikinsa. Sannan da mai da haƙoƙi zuwa ga ma'abotansa. Duk wani haƙƙi da ake binka, ko bashi ko kuɗi ko zalunta wani, kai ƙoƙari ka yi sulhu da shi a wannan goman ƙarshe tun kan ta fita, ko kafin a shiga wannan goman ƙarshe na Ramadan ka yi sulhu. Duk wani haƙƙi da ka ci na mutane, in zaluntar su kai, in kuɗin su ka ci, in ɓatawa kuka yi, in gaba kuke, ku shirya, domin mai ibadunka su zamto karɓaɓɓu insha Allah. Shi yasa aka so ka yi wannan tuba na gaskiya. Duk wani kuskure da kake kuma da saƙon da kake kafin shiga wannan goma, to ka zubar da su, ka ce insha Allah na daina, zan shiga wannan goman ƙarshe a wanke, domin Allah ya ma'ana ya saurari akan ibadan da zan yi. Kan na shiga da saƙo, tuba na gaskiya, kowa ya san laifin da yake, kowa ya san kuskuren da yake, ka tuba, ka daina, ka sa a zuciyarka da gaske ka tuba, za ka shiga wannan goman ƙarshe a wanke. Sannan duk wani wanda yake da haƙƙi a tare da kai, ko wata kusuma ko rashin fahimta, ko kun samu saɓani da shi, ku shirya kafin a shiga goman ƙarshe. Na uku shine at-tasadduqu walau bil qalil wa tafaqqudul muhtajin. Abu na uku shine yin sadaka ko da da abu kaɗan ne a wannan goman ƙarshe. Abu ne mai kyau yin sadaka ko da da ɗan abu ya yake, ba a ƙayyadewa. Duk abin da ka samu, ₦5 ce, ₦10 ne, dabino guda ɗaya 500 ce, ₦200 ne, waye ita sadaka ba ta kaɗan, musamman ga wanda yake da iya abin da yake kaɗan ɗin yake da shi. Ko ai wata tana kaɗan, sadaka tana kaɗan mana. Kana da kuɗi ka zo ka bayar da kaɗan, ai bai baka kyautata ba. Wanda yake da kaɗan shine ba ta kaɗan a wajensa. Ya kamata a gane wannan karatu. Ko ka ce ai sadaka ba ta kaɗan, sai ka tashi sadaka sai ka ba da mara kyau, ka ce Allah za ka bayar, za ka bawa. Kana cin shinkafa mai kyau da alkama da sauransu da waye, in ka tashi sai ka ba da gero da masara da sauransu, kuma Allah wai za ka ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba a samun nagarta da cikakken lada har sai an ciyar da abin da ake so, abin da kake so, hakikanin so shi ake so ka ɗauka ka bayar. Akwai sahabin da wannan gona ta Sabairuha da aka saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ita ce gonar da tafi tsada a cikin dukiyarsa, kuma ya fi son duk a cikin dukiyarta. Ya ce to saboda haka Allah ya ce ba za mu ciyar ba, ba ma samun nagarta sai mun ciyar da abin da muka fi so. Sai ya ce to na ba da ita wannan gona saboda Allah. Sadaka to a yi kyauta da abu mai kyau, a yi kyauta da abu mai tsada, da abin da yake a mafi kyau, abin da kake so kai ma an baka za ka iya amfani da shi, ba abin da ya lalace ka gama amfani da shi ake sadaka da shi ba, a son wannan. To shine yin sadaka a goman ƙarshe, ko da da kaɗan ne, abin da ka mallaka ko ya yake ka bayar. A gabar wannan kuma sai ka dinga bibiyar abin da yake halayen wanda suke da buƙata, tafaqqudu almutajin, bibiyar wanda suke da buƙata da neman taimako, ka dinga bibiyar su kana taimaka musu, shi ma abu ne mai kyau a goman ƙarshe. Sannan abu na huɗu, al-ibtiadu anil al-mashahanat ko mushahanat wal ijtihadu fi musa'adati al-ahli wal asdiqa wa zar'il mahabbati wat ta'awun. An so a nesanci abin da yake a mushahanat, shine gaba da ƙiyayya da juna a wannan goma ƙarshe ba a so. Ku shiga salin alin, ku zama 'yan uwan juna, ku nesanci duk abin da yake na gaba, mushahana, da kuma taimakon iyali da abokai, da kuma shuka abin da yake soyayya da taimakon juna a wannan goma ƙarshe. Haka aka so ta'awun wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. To mushahanat, hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman kwatankwacin wannan hadisi, aka ce duk ranar Litinin da Alhamis akan bijirar da abin da yake ayyukan bayi zuwa ga Allah, za a kai musu sai a gafarta wa kowa rekod ɗin da aka yi na wannan sati, amma banda wanda a tsakaninsu akwai shahana ko shahana, mutumin da suke gaba tsakaninsa da wani da wani ko da wani da wanci, sai a ce da'ahu ma hatta yasliha, ku ƙyale waɗannan banda su a wannan gafarar da ake kowa sai sun yi sulhu sun daina gaba.
To daga nan aka ciro cewa goman ƙarshe shi ma in kana so ka shiga lafiya, ka samu gafara Allah, Allah ya dube ka da idan rahama, to ka daina gaba da wanda kake gaba da shi, ku yi sulhu da shi, ku gyara, ku shiga cikin aminci da ƙaunar juna da yafiya, kai ma sai Allah ya yafe ma. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba kwa san Allah ya gafarta mu, kai ba za ka yi gafara ba? To saboda haka wal ya'fu wal yasfu, ku yi afuwa ku kau da kai. Na biyar, abin da ya kamata a yawaita a goman ƙarshe shine al-iksaru min zikrillahi ta'ala wa salati ala nabi al-mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shine yawaita zikirin Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In aka ce zikirin Allah kala kala ne. Karatun Qur'ani zikirin Allah ne, shi yafi kowanne falala ma a cikin zikirin Allah karatun Qur'ani. Ai tai ai ta karatun Qur'ani ba kaidi ba iyaka, tun daga safe ai tai, da rana ai tai, da daddare ai tai, sannan a zo a kiyamul laili, nan ma karatun Qur'ani ne, a tsawaita karatu. A to shi ne yawaita zikiri tun daga karatun Qur'ani, istighfari, salatin annabi, hailala, la hawla wala quwwata illa billah kenan, da kuma yawaita dukkanin abin da yake azkar dai ga sunan iri iri. In ka gaji da wannan ka koma wannan, in ka gaji da wannan ka koma wannan. Shi ma abin da ake so kenan a goman ƙarshe. Abu na shida, yawaita karatun Qur'ani. An keɓance shi da ambato a matsayin shi duk da yana cikin can ɗin, ba ma saboda wata maziya da yake da ita, wata falala ta musamman. To sai aka ce shi ma kansa bayan zikirin to ka yawaita karatun Alƙur'ani da tadabburi, amma da fahimtar ma'anonin wannan ayoyin Alƙur'ani. An gane ko? Abu na bakwai, at-tahajjud fil laili walau bi raka'atin walau bi raka'atayn. Shine tahajjudi da daddare, a tashi a yi tahajjudi ko da raka'a biyu ne ka tashi kai, ga wanda bai da lafiya ko bai da ƙarfi, ko raka'a biyu tashi kai. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asa karbuka maqamun Mahmud. Aka ce wanda Allah sallallahu alaihi wasallam tahajjudi inda hali a zo masallaci ayi, shi ya falala tun daga tarawih da tahajjudi sun falala a masallaci. Sabanin sauran salloli na yau da kullum na sauran watanni, wannan na gida sun falala. Sallar nafila a gida ta falala banda ta tarawih da tahajjud. A zo cikin mutane a yi yafi, duk wanda yake kora wannan bai haddace ba, ka a ce ya zo ya ja tahajjudi ba zai iya ba, sai ya kora hadisi. An gane ko? Amma tahajjudi duk malaman duniya sun taɓa kan cewa tarawih, hadisi ya tabbata ka yi sallah da tarawih da tahajjudi abu ɗaya ne. Ka yi sallar tarawih daga farkonta har ƙarshenta tare da liman, za a rubuta ma ka kwana kana sallah. Matuƙa baka yanke wata ba, ka yanke shafa'i da wata, a yi sallar da kai tare. To iya wannan ka je a daure a yi wannan. In ba hali, mutum bai da lafiya ko ba zai iya ba, ko raka'a biyu alal aqal ya tashi yayi, ko a gidansa ne, ko ya zo masallaci a yi raka'a biyu da shi, in ba zai iya sauran ba. Amma an so ka tsawaita, ka yi bil haƙƙi yanda watakila shine na ƙarshe a rayuwa. Guda haka in baka dage ba za ka yi babbar asara. Abu na takwas, abin da ya kamata a lura da shi shine al-ilhahu fi du'a'i wa tayaqqun min al-ijaba. Wannan yana da muhimmanci, naci wajen addu'a da kuma mai yin yaƙini da cewa Allah zai amsa. Kai yaƙinin Allah zai amsa ma addu'a ka, da gaske kake bil haqqi addu'a, kuma naci wajen addu'a, ai ta naci, a nuna naci zuwa ga Allah madaukin sarki ga addu'a. Kowa ya san halin da ake ciki a matsayin a ƙasa da kuma al'umma gaba ɗaya da iyalanka da waye, kowa ka shigar da shi cikin addu'a. Allah yana maraba da kai a wannan lokaci, zai amsa addu'a insha Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To naci naci wajen addu'a, duk wata munasaba in ka samu kai addu'a. Ka gama karatun Qur'ani, daga hannu kai addu'a. Ka gama istighfari, daga hannu kai addu'a. Ka gama sallah, daga hannu kai addu'a. Ka tashi tsakar dare, duk dai ka yi sadaka, ka yi waye, duk wata ibada da kai za ka yi addu'a a ƙarƙashin wannan. Abu na tara, al-iksaru min qawli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ana so a yawaita wannan kalma ko wannan zikiri, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, koyaushe a yawaita, musamman a daren. Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi ta ce, ya ma'aikin Allah, in muka ga muka muna tunanin mu riski Lailatul Qadri, wacce addu'a ya kamata mu yawaita, wacce ta fi ci a wannan Lailatul Qadri?
Wadda addu'a ce ta falala? Sai ya ce ki ringa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ta kowace addu'a falala a Lailatul Qadr, a daren Lailatul Qadr. Sannan abu na 10, al-muhafazatu ala ada'i salati al-mafruda fi awqatiha wal iksari min salati nafila min sunan rawatib wa duha wa tasabih wa salati al-awwabin ba'da al-maghrib wa tashahhud mana wa tahajjud wa tarawih. Abu na 10 shine yawaita ko kuma kiyayewa akan sallolin farillai. Kakka saki, kakka yi wasa a ce sallar farilla ta wuce ka a goman ƙarshe, kai asa. Ko da ka saki a goman farko ta wuce ka, goman tsakiya ta wuce ka, to goman nan kakka yi wasa a ce salloli guda biyar ɗin nan ka rasa wata a jami'i, ba ƙaramin asara ba ne. To ka kiyaye sallolin farillan nan gaba ɗayansu a cikin jam'i a goman ƙarshe, da kuma yawaita nafila nan ma, nafilolin da ake kafin sallolin farilla da bayan sallolin farilla nan a yawaita yin su, da irin sunanin rawatib ɗin nan da ake yi a yawaita yin su. Manzo Allah ya ce wanda man salla sintai ashara raka bana Allahu lahu baitan fil janna, ko man salla sintai raka fi yawmin, wanda ya salla 12 a rana, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Ba ma wai lokacin fa wai Ramadan ba ma fa, kowane lokaci in dai kana yi rako'i sunanin rawatib ɗin nan, sallolin da ake kafin sallolin farillai da bayan sallolin farillai, a samu raka'a 12 ka yi ta nafila, to Allah zai gina ma gida a aljanna. Ina ga kuma goman ƙarshe. Sannan a yawaita sallar duha, domin an ce a salatul awwabina hina tarmidul fisal. Sallar awwabina su ne lokacin da raƙuma suke jin ɗumi, shine sallar hantsi, sallar walaha da ake yin ta raka'a biyu ce mafi karancinta, ko huɗu ko shida ko takwas, duk ana iya yi. Daga biyu take farawa. Maza Allah yana yin sallar walaha kuma yana yin ta ƙwarai da gaske har zuwa raka'a takwas. Ba a yawaita sallar walaha a goma ƙarshe. San samu a ci gaba da yi kuma bayan sallah, amma ko da baka yin ta wannan lokacin, ka kokarta ka dinga yin sallar walaha a goma mai ƙarshe, da kuma bayan magariba nan ma ana nafilfili da kuma tahajjudi kamar yadda muka faɗa, shi ma abu ne mai kyau da za a yawaita shi a wannan goma ta ƙarshe mai albarka. Sannan abu na kusan ƙarshe kafin abin da zai biyo baya shine a yawaita addu'a a wannan goman ƙarshe, musamman ga 'yan uwa da iyalai da kuma wanda suke ana tare da su. Idan ka samu dama ka shigar da kowa addu'a cikin 'yan uwanka, tun daga farko iyayenka su ne mafi cancantar kai musu addu'a, magabata ko suna raye ko ba sa raye, ka sa su cikin addu'a, da malamanka da kuma wanda suke 'yan uwanka da iyalanka da 'ya'yanka, duk ai musu addu'a, domin addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, kamar yadda Hausa suka inna Allah hayyun karimun yastahayi min abdihi. Allah mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin kunyar bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi, ya dawo mai da hannunsa empty, bai amsa mai wannan addu'a ɗin ba. In dai ka roƙa za a baka, ko dai a baka exactly abin da ka roƙa, ko a canja ma da mafi alkhairi, ko kuma a tunkuɗe maka wani bala'i da zai same ka dalilin addu'a, sai a tunkuɗe ma shi, ko kuma a tanadan ma lada gwaggwaɓa mai yawa a ranar kiyama. Sai a ranar kiyama sai ga wani babban lada ka rasa mata ina ka same shi, sai a ce ai dalilin addu'a da kai a duniya da ba a baka abin da ka roƙa ba, ga ladan na an tanadan ma a yau zai ma amfani. To addu'a huwa ibada, addu'a ibada ce, saboda haka a yawaita yin ta. Kamar yanda wannan azumin kowa ya sani ya yi saurin gabatowa, ya yi saurin karewa. Wannan abin tsoro ne ga mai hankali. Kamar jiya aka ce an fara, gashi yau 19, goman farko ta kare, ta tafi har abada. Ta biyu ita ma gashi nan, ita ma wannan da ana shiga shi kenan za ka ji babu. Saboda haka mai hankali shi zai tsaya fa ya ribaci wannan kwanakin fa bil haqqi, yayi aiki na ban kwana, haka ya kamata. Salli salati mutawaddi, haka aka ce kai sallar mai ban kwana, kai ibada ta mai ban kwana, ba ma iya sallah, duk wata ibada da za ka yi ta ka kyautata, ka ɗauka ita ce ta ƙarshe.
Wannan goma ƙarshen ka ɗauka shine na ƙarshen ka a rayuwa, ba lallai ka sake riska ba. Da yawa wasu ba a shiga da su azumin ba, wasu an fara da su ba su kai ba, ba su kai ƙarshen sa ba, yanzu ma wasu ba za su kai ɗin ba. To ba tabbas. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama wajen me bibata ayyukan alkhairi. Abu na gaba shine yawaita zuwa majalis na karatu. Kada ya zamto mutum kwaɗai yana karatu ne a lokacin Ramadan kawai. Ya zamto an dage da karatun Qur'ani, fahimtar sa tun daga haddasa da fahimtar ma'anoninsa da kuma sanin abin da yake hukunce-hukuncen cikinsa. Ko da bayan Ramadan a ci gaba da karanta wannan, ba sai ya Ramadan ba. Mutum ya dinga zuwa majalisi yana karanta, yana yin tafsiri, yana karantawa, ana fassara masa abin da yake ma'anonin ayoyi da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai taimaka mutum a rayuwarsa ƙwarai da gaske, kuma zai samu riba, zai samu kariya daga shubuhohin zamani da kuma abin da yake fitintunin zamani da suke kunno kai ko yaushe. Karatu shine makami, shine abin da zai tsame ka daga duk abin da ake ciki na halin rikici. Abu na ƙarshe shine an so a yawaita, in aka ce ko kuma a nemi a Lailatul Qadri a mara, kamar yadda manzo Allah ya ce taharu Lailatul Qadri fi ma'ana fil witr al awakir li Ramadan aw kama qala. Manzo Allah ya ce ku nemi Lailatul Qadri a kwanaki ko kuma a kwanakin da suke wutri na goman ƙarshe na watan Ramadan, shine 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9, su ne wutir. Kuma ya kamata a gane cewa a Lailatul Qadri idan aka ce ana neman daren 21, to yau in muka yi azumi 20, to shine daren in magariba ta yi shine daren 21 a ranar da muka kai azumi 20. Ba wai sai an yi azumi 20 ba, ya riga ya wuce, daren 22 ne. Daren shi yake fara zuwa. Ya kamata a gane wani yana ce yana ta bacci, wai shi ai daren mara yake yi, ko irin masu dabaran na wai ba za su tashi ba sai irin 21, 23 da sauransu, kuma yana kuskurewa ma lissafi, baya tashi sai irin an kai 21, ashe daren 21 ya wuce. Ba zai sake tashi ba sai an kai azumi 23, ashe daren 23 ya wuce, a daren 24 ya tashi. Kai abin da yake kawai shine karaya daren gaba ko duk komai ta ina ne ka sha dai kawai, duk ko in dai ka raya gaba ɗaya insha Allah za a dace cewa a cikin wannan goman dai za a samu Lailatul Qadr. Kaka ce ka yi dabara kai mai wayo, wanda ya yi goma gaba ɗaya ba za ka haɗa kanka da shi ba da wanda ya yi wannan tsallake-tsallaken. Mutumin da zai kwana 10 ko 9 yana sallah, ka haɗa kanka da shi, ai ba zai taɓa yiwa ba. Wasu dabara za su sai a yi mu ma mu da wannan Lailatul Qadri. To ka riski Lailatul Qadr an yi sa'a, to sauran sallolin kuma fa ladan su ma ai daban ne, akwai ladan su na musamman za a ƙara musu. Kuma Allah yana duba zuciyar mutum sai ya taimake shi dalilin zuciya mai kyau da kuma niyya mai kyau ta bawa. Ta yiwa Allah ya datar da shi ya masa muwafaka saboda ya ga ƙoƙarinsa ya raya wannan goman gaba ɗaya, sai Allah ya biya masa bukatunsa. Sannan kuma Allah ya bashi duk abin da yake so, kai kuma ba lalle a baka. Wataƙila dai ka dace da albarkar wannan daren ka samu ibadun, shi ma ya samu, to kuma shi za a ƙara masa da wasu abubuwa dalilin mai ƙoƙarinsa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce wanda suka yi ƙoƙari a cikin mu za mu shiryar da su zuwa ga har ma'ana hanyar mu, tafarkin mu, kuma za mu taimake su. Zan takaita kafin mu yi addu'a, zan ɗan kira wasu daga cikin wakilai na masallaci su sanya mana albarka da kuma jawabin godiya da kuma saƙon da za su bayar. Musamman zan fara da ciyama na wannan masallaci mai albarka, Alhaji Awalu, a sai ya zo ya tofa baki a albarkacin bakinsa insha Allah a daidai wannan lokaci. Na bismillah, sai ka sa masa ba sa mai wannan. Ba shi haɗa mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda imamu ya yi bayani, ba abin da za mu ce sai mu wa Allah godiya da ya saka mu a cikin waɗanda ya ni'imta muke raye a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda bayani suka gabata, Wannan lokaci ne na neman albarka, kuma Allah Ubangiji ya sa muna cikin wayanda aka yanta, Allah ya sa muna cikin wayanda za a yanta a cikin aljanna firdausi. Allah ya sa kuma ibadunmu karɓaɓɓu ne da addu'o'inmu. Wayanda suka mutu Allah Ubangiji shi gafarta musu, iyayenmu da kakanninmu da yan uwanmu da abokan zamanmu, musamman ba kwanan nan ma shugabanmu Malam Aminu Adamu, Allah Ubangiji shi gafarta masa da alkhairi. Mu kuma da muke raye, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ci gaba da taimakawa musulunci daidai gwargwado da dai ikonmu. Kamar yadda ya gabata, kowa ya dage, wannan hanya ce ta nemawa kai da kuma newa iyaye da iyali albarka cikin wannan wata mai albarka. Saboda haka jiya Abubakar ya yi bayani, yau malam ya yi bayani. Saboda haka mu dage mu ci gaba da addu'a da fatan Allah Ubangiji ya karɓa. Waɗanda suke wa masallacin nan hidima, musamman shi Malam Mustapha imamin mu, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, da shi da jama'arsa, kuma ɗalibansa sun yi ƙoƙari, Allah Ubangiji su ma saka masa da alkhairi, da duk waɗanda suka taimaka masallacin da yake tafiya yake ƙara samun inganta, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Idan mun yi kuskure, ku yi haƙuri, ta ɗan adam ce, ajizanci za ku mana, ba cikakki ba cikakku muke ba. Allah Ubangiji ya fi mana, Allah ya gafarta mana. In Allah da ba za mu muku wani abu ba da niyya ko da mu cizguna muku, kuma wannan ibada ce gaba ɗayan mu. Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Duk wanda yake da buƙatar ya taimaka masallacin nan, ko da addu'a ko da dukiya ko da wani abu dai da wani na gyara wanda Allah zai tabbatar mana da alkhairi a wannan masallaci, Allah Ubangiji ya taimaka masa, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya anganta mana masallacin mu, Allah Ubangiji ya haɗa kanmu, Allah Ubangiji ya ba mu ikon fahimtar juna, saboda ɗan adam haka haka muke, abinda wannan ya faɗa kai kana tunanin naka tunanin daban. To amma da Allah wa mu wa juna uzuri, mu kuma kyautata kyakkyawan zato, domin ɗan adam ajizi ne. Allah Ubangiji ya ci gaba da rufa mana asiri, Allah Ubangiji ya ci gaba da taimaka mana, Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci, Allah Ubangiji ya cika haɗa, ya ƙara haɗa kanmu, ya tabbatar mana da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masha Allah, Allah saka da alheri. Shugaba na wannan masallaci, zan kirawo wakili wanda yake kula da masallaci, oga kwata-kwata kenan. Malam Abubakar, sai ka zo ka tofa bakin albarkacin bakin kai ma. Shugaban wakilai na masallaci gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, babu abin da za mu fara yi sai dai mu fara gode wa Allah subhanahu wataala, domin shi ne wanda ya yadda kuma ya amince mana kuma ya ba mu dama ya lamunce mana mu ga wannan wata cikin lafiyar mu da kuma imanin mu, kuma muna cikin yan uwanmu musulmai, domin wannan ma wani ni'ima ne. So a wannan masallaci malam ya fara tafsirin Alkur'ani tun 1 ga watan Ramadan zuwa yau. To gashi Allah ya kawo mu yau ne ƙarshe. Wataƙila ni da nake magana na ban sake ganin wannan wuri ba, ban sake ganin wannan tafsiri da ake ba. Wataƙila kai da kake kallo ko kake jin magana ta na gida ko na cikin masallaci. Sai dai mu yi wa Allah subhanahu wata'ala, mu kyautata masa zaton cewa insha Allah kowa zai gani da lafiyar mu da kuma imanin mu. A malam yayi tafsirin Alƙur'ani, kuma shi Alƙur'ani gaba ɗaya tun a sunan sama Allah subhanahu wata'ala ya gama fayyace mana duk me zai fara a cikin sa tun daga sunan Alƙur'ani. Abin da yasa na faɗa haka shine Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, yace: shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya gama bayani duk abin da zai fito na cikin Alqur'ani a wannan ayar kare da ka fassara ta. Abin da nake so na ce shine shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, a wannan watan na Ramadana Allah ya saukar da Alqur'ani tun daga saman bakwai zuwa lawul mahba, zuwa wannan naman ta sunan Mala a tuna mu.
Sama'u duniya.
Sama'u duniya. Tun daga wurin Allah subhanahu wataala Allah ya sauke shi a wannan wurin. So kaɗan da kaɗan da kaɗan kuma Allah yana saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo gare mu. To a cikin wannan watan Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani a cikin wannan watan. So mu ji na gaba abin da zai ce. Sai ce hudallin nasi, domin ya zama shiriya ga mutane. Kaga kenan abin da ake so a nuna maka, duk abin da zaka ci ko zaka karanta cikin Alƙur'ani ko malam zai karanta mana ko malamai za su karanta mana, kenan babu abin da yake nuna mana sai dai mai shiriya. Allah yana son ya shiryar da mu ne. Hudallin nasi, Allah ya ce shirye, kuma ya ce a gaba mai wa bayyinatin, da kuma bayani minal huda na wannan shiriyar, wal me minal huda wal furqan, da kuma bayyane tsakanin gaskiya da ƙarya. So ina tunanin wannan ayar kaɗai ta isa zama guidelines ta ka fahimci menene ma kansa Alƙur'ani, menene fa'idarsa tare da kai, menene tasirinsa tare da kai, menene tasirinsa tare da rayuwarka, da kuma yi wa Allah ɗa'a a kansa. So ba zan tsawaita da yin magana ba, domin malamai irin su Malam Mustapha sun yi ƙoƙari ƙwarai a wannan masallaci da ɗawainiya tun daga limancin sallah har ya zuwa tafsirin Alƙur'ani, har ya zuwa karantar da mu Alƙur'anin kansa, bayan kuma tafsirin da ake gabatarwa. Babu da za mu ci sai mu ce Allah ya saka wa malam alkhairi da duk wanda suke ɗawainiya da wannan hidima da wannan masallaci. Sai dai malam ya ce ni ne jagora oga kwata-kwata, kuma ya manta ya ce ciyama. To da ciyaman da kujera ta wacce take gaba kenan? Kaga ni dai a ƙasa nake, ni ne dan can ƙasa, sai abin da kujerar sama ta bani iko. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu daga cikin wanda za a yanta cikin wannan watan, Allah ya kuma karɓi ibadun mu, Allah ya sa mana ikhlasi da ayyukan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba za mu manta da mai tuya mu manta da albasa ba ake cewa. Shugabannin ko kuma shugaban masu ɗaya daga cikin wanda suke kiran sallah, shi ma yana daga cikin jagorori masu ƙoƙari, Malam Ali kenan. Shi ma yana da kyau ya zo ya tofa albarkacin bakinsa kenan a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Abin da zan iya cewa a nan shine cewa ya kamata ya zamanto watan Ramadan, abubuwan da muka fuskanta a ciki na ibadu da wasu ma'amala da waye su zamanto mana darasi a rayuwarmu gaba ɗaya. Kar mu dinga ɗaukan ibada cewa a Ramadan kawai ake yin ta. Kuskure ne. Ya kamata zamanto mana darasi ne, mu zamanto rayuwarmu gaba ɗaya, ɗabi'unmu da waye su zamanto cewa masu kyau bayan Ramadan. Kada ya zamanto cewa a cikin Ramadan kawai muke iya yin abubuwan alkhairi, amma bayan Ramadan duk mu watsar da su, sai wani Ramadan ɗin ya zo sannan mu je mu ɗauko su. Wannan kuskure ne. Ya kamata ya zamanto mana darasi ne na mu gyara rayuwarmu da wasu al'amura. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masha Allah, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da Malam Sadiq ba, shi ma kamar yanda yana ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa a wannan masallaci mai albarka. Zan so ya ba da ko ya zo ya shi ma ya faɗi ko wata shawara ko abin da zai faɗa dai ɗan uwa da muke tare da su insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To duk abin da zan faɗa dai an riga an faɗa. Sai dai kawai din ƙara tunatar jama'a ‘yan uwa cewar a dage da ibada, kamar yadda Baba Ali ya faɗa, ba wai dole sai a watan azumi za a ringa dagewa da ibada ba. Zaman cewar kowane lokaci mutane a dage da ibada, matasa wanda suke nan da wanda ba sa nan a dage da ibada. To shikenan dai abin da ke cewa.
To masha Allah, Allah saka. Duk da shugaban ɗalibanmu bai zo ba, Malam Abdurrahman kenan, kusan shine jagora na dukkan yawancin karatuka da muke yi. Amma akwai ɗan uwansa Malam Bashir, sai ka wakilce shi insha Allah, ƙaninsa Malam Bashir.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da zan faɗa dai yan uwa sun riga sun faɗa, Abin da zan yi, Allah addu'a zan yi wa malam, Allah ya saka masa da alkhairi, mu kuma mu ƙara dagewa da bauta a cikin wannan wata mai albarka. Duk wata buƙata da mutum yake da ita ya dage ya addu'a. A wannan lokacin Allah ya ce fiya yufraqu kullu amrin Hakim. A lokacin ake rarraba komai daren Lailatul Qadari, mutum ya dage da ibada sosai. Malam duk ya lissafa mana abubuwa 10 nan, kada mu yi wasa da su. Mutum ya dage, ko da bai rubuta ba, ya nemi audio ya saurara sosai, ya ƙara kiyaye abubuwan nan. In dai ka yi su ka bi su, insha Allah Allah zai amsa mana ibadan. Allah ya karɓa mana.
To, masha Allah, sai kuma wanda zan ɗauko yanzu zai wakilci iyaye da kuma sauran al'umman mu wanda muke sallah da su, ya wakilce su. A madadin su zai yi bayani. Alhaji Naziru. Bismillah. Bismillah. A madadin iyayen yara da sauransu.
Assalamu alaikum. Kamar da na baya na suka riga suka faɗa, duk abin da nake so in faɗa an riga an faɗa. Abin da zan ce mu mana gaba ɗaya a nan shine mu ci gaba da ƙoƙarin da muke na ibada da kuma taimaka wannan masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku gaba ɗaya. Malam ma Allah ya saka mai, Allah ya ƙara mana ƙoƙari kuma da kuma taimakawa wannan masallacin da kuma addinin musulunci. Mun gode sosai, Allah ya saka.
Malam. Masha Allah. Allah saka da alkhairi. To lokaci ya riga ya ja dai. Zan takaita. Za mu yi addu'a insha Allah a daidai wannan lokaci. Na. To. Na. Na. Eh. Na. Eh, na gane. Na. Eh, na fahimta. Shi ne tambayar ko? Na. Eh, tambaya da yake ta farko cewa me yasa wasu masallatan idan goman ƙarshe ta zo ba sa yin tarawih, sai a takaita a iya tahajjudi kawai. Abin da yasa suke haka shine duba da cewa ita tahajjud da tarawih da abu ɗaya ne. Waccan sallar ta tarawih din ake ɗaukar ta ake canza mata lokaci, maimakon a ce dan dai a sauƙaƙa mutane ake, amma akwai wanda suna ci gaba da yi din. Za a yi tarawih amma ba za a yi wuturi ba, tunda sai an je ƙarshen a tahajjudi, in aka zo ƙarshen dare sai a yi wannan wuturi. Amma mafi dacewa in an yi haka abu ne mai kyau, domin mai a samu isasshen lokaci da mutane za su huta a tashi da ƙarfi. To amma a ce sun yi wannan sun gajiya, wani in yayi wannan din ba zai iya tashin waccan wacce ta falala din ba. To hikimar da ta sa ake takaita mutane ana yin sallar isha, kowa sai ya tafi gida sai ya samu lokacin da zai ɗan yi bacci, ya samu ƙarfin gwiwa wajen tashi, domin sallar dare ta fi falala a ƙarshen dare. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Wasu ma aka ba da sifofin masu tsoron Allah suna neman gafara Allah lokacin sahur, shine lokacin da aka ce Allah yana yi ƙasa ƙasa. Ne ce wa yake buƙata kaza a bashi, wa yake neman gafara a bashi, wa yake neman arziki a bashi, wa yake neman kaza a bashi. Sabanin farkon dare, kwaɗayin wannan mai Lailatul Qadr din ake. Shi kuma Lailatul Qadri yana farawa ne idan aka ce magariba ta yi, da zarar dare ya yi, rana na faɗuwa, to Lailatul Qadr in dai a rana za a yi Lailatul Qadr, to daga nan ibadun Lailatul Qadr za a yi ta yi, za a yi ta yi daga bayan magariba har isha'i har zuwa asuba kafin rana ta keto.
Shi yasa yana da kyau mu dage kan mu dinga bacci bayan sallar asuba a wannan goman ƙarshen. Mu daure mu zauna mu ci gaba da ibada har sai rana ta kullo, sannan in baccin za ka yi sai ka je ka bacci. Amma yawanci mutane suna asara na wannan lokacin. Idan Lailatul Qadr ne, shi ma fa asuban nan ba Lailatul Qadr ce, tun daga magaribar ranar Lailatul Qadr ta shiga har zuwa asuba, har ai sallah asuba, har rana ta faɗi, sannan shine Lailatul Qadr ya wuce. Zo da haka hikima da ta sa kina ake yin wancan, wasu ba sa yin tarawih, suke takaitawa sai tahajjudi kawai, musamman a goman ƙarshe. Na biyu, tambayar da kai cewa ana ta ta'allaka ibadu an so a yi su da daddare musamman a goman ƙarshe. Eh, haka ne, saboda ana kwaɗayin cewa a wannan goman ƙarshen akwai Lailatul Qadri. Shi yasa musamman in sadaka kai a goman ƙarshe da daddare misali, za a ninninka ma fa wannan sadaka din, kaman kai sadaka ne a daren Lailatul Qadri. In sallah kai raka'a biyu misali, aka ce khairun min alf shahr. Lailatul Qadr a ko da raka'a biyu aka ce ka tashi kai a da wannan daren Lailatul Qadri, ya fi watanni 1000 ko alkhairi. Shekara za ka ibada ta shekara 83 da wani abu, shine sai ka kwatanta raka'a biyu ta shekara 83 da wani abu, iya raka'a biyu. To kaga kwaɗayin da aka ce ai wannan mai ibadar bayan sallar isha'i misali ko bayan sallar magariba da sauransu, amma kuma hakan ba zai kora cewa wai ranar ba su da falala ba. A goman ƙarshe rana ita ma tana da falala fiye da sauran, suna da falalarsu ta musamman fiye da goman farko da goman tsakiya, amma kuma ba su kai dare ba. Saɓanin wancan watan Zulhajji, shi kuma kaga yinin ne yake da albarka da alkhairi, ya kuma na Lailatul Qadr yinin daga safiya zuwa magariba, shi kuma wannan sun fi na Lailatul Qadr dara wannan yinin Lailatul Qadr falala da albarka da girman ladan aiki in kai watan Zulhajji 1 ga wata zuwa 10, to sun fi na Lailatul Qadr ranakun da suke na rana daga safe zuwa magariba, to na wancan sun fi na Lailatul Qadr. Su kuma na Lailatul Qadr daga magariba zuwa asuba sun fi wancan falala. An gane ko? Saboda haka sadakar da aka ce a yi da aikin alkhairin da aka ce a yi ba wai sun iya dare ba fa. Za a iya yi da rana, za a iya da safe, za a iya da daddare. Ibadu musamman sallah da addu'o'i da waye sai a waye su da daddare. Irin addu'a din da sallah da karatun Qur'ani da qiyamul laili da sauransu da waye. To wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. An fahimta ko? Na'am. Na'am.
Kamar yadda kai magana a kan mutum ya zauna a masallaci. Zai iya misali a sallar sallah ya koma gida ya ci gaba da istighfar ko a cikin masallaci har gari ya waye.
Okay, oh, eh, na gane. Yana magana akan aka idar da sallah asuba, zaka zauna a masallaci ne ka ci gaba da ibadu ko istighfari ko karatun Qur'ani. Wannan ya fi falala, falala ce mai girma, kamar yadda ma ba ma a Ramadan din ba. Aka ce idan mutum ya yi sallah asuba ya zauna a nan lokacin Allah yake raba arziki, arzika ake raba a lokacin, kana can kana ta bacci, Allah yana raba arzikinsa. In aka yi asuba ba a so a koma a kwanta, ko ba ma na Ramadan ba, ba ma na Lailatul Qadr ba. A ci gaba da ibada har sai rana ta kullo, sai a raka'a biyu misali, za a samu wannan falalar raka'a biyun nan ko da aka ce tana daidai da umara ko. To in ka zauna a masallaci fa ni'ima, in ka tafi gida nan ma fa ni'ima, in dai ba kwance za ka a gida ba. Wataƙila wani zai je a gida ya samu nutsuwa ya ɗauki Ƙur'ani ko ya ci gaba da ibadu a can gida fiye da yadda zai yi a masallaci. Wannan ba laifi ba ne, duk wanda kai yayi ko a gida ko a masallaci. An fahimta ko? Shikenan, ba wani abu. To masha Allah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen wannan tafsiri namu na wannan shekara mai albarka. Allah Ubangiji ka karɓa mana ibadu da muka yi na wannan kwanaki da suka gabata, daga azumi da salloli da addu'o'i. Allah karɓa mana, da wanda za mu yi nan gaba da wanda muka yi, Allah karɓa mana baki ɗaya. Allah ka sanya mu cikin wanda za a yanta daga shiga wata har abada a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah maɗaukin sarki, abin da muka karanta na tafsiri da karatu tun daga ranar farko zuwa yau na kuskure, Allah ka yaji mana. Na lada kuma Allah ka ba mu lada baki ɗaya, mu da ku baki ɗaya mu yi tarayya cikin ladan. Allah maɗaukin sarki ka riskar da mu zuwa ga watan Lailatul Qadr, ma'ana daren Lailatul Qadr, Allah ka riskar da mu shi, ka sa mu riske shi da imani da lafiya.
Idan mun riska, Allah ka ba mu ikon bautar da za ka yarda da ita, wacce za ka karɓa. Allah karɓa mana, Allah ka sanya mu cikin wanda za a yanta daga shiga wuta. Sannan dukkanin wanda suka ba mu gudunmawa tun daga gabatar da tafsiri na na farko har zuwa yau suna da yawa, ba sai lallai an ambaci sunansu ba, tun daga kwamitin masallaci da duk wanda suka ba mu gudunmawa, masu jan baki, mai jan baki, da kuma masu ɗaukar bidiyo, da wanda suke kawo kaya da ake duk wata hidima ne, da wanda suke sa kujeru da sauransu, da duk wanda ya ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Sannan kuma duk wani shari Allah ka kare su, Allah ƙarfafa musu gwiwa baki ɗaya. Mamatanmu da suka mutu, irin su kaman ciyaman namu wannan masallaci, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya albarkaci zuriyarsa, ya kula da su, Allah ya kare su daga dukkan shari. Sannan kuma limamanmu wanda suka ba mu gudunmawa su ma ɓangaren sallar tarawih, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu ƙwaƙwalwa da ƙarfin gwiwa da kuma ƙarfin hadda, Allah ya sa musu albarka a cikin wannan karatun nasu, Allah ya sa musu ikhlasi da kuma tsoron Allah, Allah ya sa alqur'ani ya cece su, mu da su baki ɗaya. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, ya kai mu zuwa aljanna tare da iyayenmu da ƴan uwanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma muna fata ga dukkanin matasa wanda suke masu tasowa ko wanda suke hadda, Allah ka ba su, Allah ka sa musu, ka buɗa musu kwakwalwarsu. Sannan kuma su ma ƙalubale ne akan wanda bai fara ba ya fara shi ma, domin me ya sa zuciyar da zai yi wannan hadda ɗin, kuma Allah zai taimake shi. Ga lokaci na addu'a, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. A wannan Lailatul Qadr da ake magana, ba a wasa da addu'a, a ci gaba da addu'a. Duk abin da kake so kakkai kauran baki, komai ka zayyana shi a wannan kwanakin. Duk buƙatar ka tun daga farkon ta har ƙarshen ta, ka roƙe ta, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, tunda ana ba da dama a yi sallah, a yi ruku'i mai tsawo, a yi sujada mai tsawo. Wannan tsawaita sujada da ake, ana baka dama ka yi addu'a ne, ko da Hausa ka yi, ba sai da Larabci ba. Ba za a haramta mutane addu'a sai da Larabci kawai. Wani bai iya Larabcin ba, in ka ce da Larabci to ba zai iya ba. Ko Allah yana jin kowanne yare, tunda sallar nafila ce, to a ci gaba da addu'a da Hausa: Allah kai mun kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Ko kan kai kawanci, ko an gane ko duka abin da ɗin ka cuci kanka ko ka takaita wa kanka, kai shiru. An ce aqrabu ma yakunu abdu ma yakunu al-abdu min rabbi ko wa huwa sajidu. Inda Allah wanda inda ba ya kusa da ubangijinsa shine lokacin da ya sujjada. Ba inda ka kusanci Allah fiye da sujjada. Saboda haka aka ce ka yawaita addu'a cikin sujjada. Tabbas ne fa qaminun an yustajaba lakum, tabbas za a amsa muku. Haka manzo Allah ya ce cikin sujjadan nan da ka sa goshinka da me hancinka a ƙasa, to a nan ka yi kusa da Allah, Allah yana kusa da kai. To ka roƙe shi duk buƙatar ka, wata damuwa ce, wata buƙata ce, wani menene. To sai ga da yawa mutane sun yi amfani da Lailatul Qadri sun cimma burinsu. Da yawa wasu buƙatu mun gwada, tajarubi ne wannan, an yi tajarub, experience, an samu abin da yake an gwaggwada. Mutane da yawa sun zage dantse akan wata buƙata tasu a Lailatul Qadr, kuma Allah ya ba su bayan Lailatul Qadr sun samu duk abin da suke so dalilin wannan. Saboda haka mu dage da wannan, kada a yi wasa. Sannan kuma yana da kyau a daure, duk inda ake sallah mai tsawo nan ya kamata, domin a maza Allah ya faɗa a cikin hadisi, afdalu salatul laili dulul qunut, ko au kama mafi falalar sallah ita ce wacce ake tsawaita karatu a ciki. Wanda suke izu 10 misali a tajidinsu da wanda suke izu 2, ai ba ɗaya ba ne, ladan ba zai zama ɗaya ba. Ka yaudari kanka, ya za ka ce wannan da wannan ɗaya ne? Ba zai taɓa yiwa ɗaya ba. Saboda haka a je inda ake za a yi karatu sosai, a tsaya a daure. Kake tsayuwa ma wajen shirman banza, wajen musu, wani sai tsaya a tsaye su musu awa 2 ko 3 suna tsaye, bai taɓa gajiya. Amma saboda shaiɗan ya yi tasiri akan wasu mutane da yawa, sallah minti 30, minti awa 1, sai ga a ce an fi tsawaitawa, ana ma'ana ana tsawaitawa ta yi tsawo, wani sai ya kasa saboda mai shaiɗan, tasirin shaiɗan. Amma kuma zai iya awa 2, 3 a tsaye bai gaji ba. Saboda haka hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi tun ka yi muku hisabi. Duk wanda yake jin wannan sallah ta yi tsawo, to akwai matsala fa a imaninsa. Sai dai in larura, akwai larura, akwai wanda yake kamar larura saboda kafarsa tana ciwo ko yana da rauni da sauransu, yana so Amma ba zai iya bane, amma kana matashi ka dinga raki da ƙarfinka da komai, amma kana ɗaya daga cikin wanda suke gujewa wannan ibada. Wannan aibi ne babba babba. Yana da kyau inda ake tsawaita karatu a je a wata ɗaya dai a shekara, to a takaita dai ko a takaita insha Allah, ko ya yake dai in aka yi albarka ake nema ko ba tsawaita ba. Ana nufin dai mutum ya jajirce dai, ba wai sai an tsawaita ba. Abinda mutum zai iya yayi, ko da raka'a biyu ce ka samu tare da liman din, ba za ka iya huɗu ko takwas ba, to ka zo ka daidaici biyu a yi da kai, ya fi a ce ba kai ba, ya fi a ce baka fito ba kwata-kwata, ka yi asara. Na.
Wani wanda ya ce wanda yana da kyau ya samu fararen kaya ya sa
Na. To, in zai je tahajjud, to wannan ya zo kuma da ina zai je?
Saboda shi yana son wanda yake yawan sa fararen kaya.
A sallar juma'a zai je ko idi? To ai shi ne wai sa fararen kaya. Ai ba a samu a asar ba cewa annabi yana sa fararen kaya ko ya fesa turare in zai je tahajjudi. Amma dan ka sa haka kawai ba wai dan wani abu ba, ka sa kaya masu kyau, ka fesa turare, abu ne mai kyau. Allah ya ce ya bani adama ku zinatakum inda kulli masjid. Ya ku ƴan adam, duk wani ado da za ku kure ku yi shi lokacin da za ku je sallah gaban Allah madaukakin sarki. To kaga zai shiga wannan, a yi ado, a sa kaya masu kyau, a sa turare, a yi wanka, a yi waye, domin ganawa da Allah za ka je fa. Innal musalli na jirakum wal yanzur ahadukum bima yunajihi bihi. Ɗayan ku ya duba ya ga da me zai gana da ubangijinsa, ko wani sarki karan kaɗa miya, ko wani gwamna ko shugaban ƙasa, an za ka haɗu da shi, ai kana shiga mai kyau. Ina ga rabbul alamin ko ubangijin duniya gaba ɗaya da halittu gaba ɗaya, ai ya kamata kai shiga mai kyau. Dan ka sa kaya masu kyau ko farare ko wata kala ko wani kala, ka fesa turare, ka yi abu mai kyau, ka yi abu mai kyau, ba laifi bane, an gane? Shikenan ko? To wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mutane a dan tsaya, za a yi bayan an tashi za a yi wato insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana mai albarka, muka kammala tafsirin Alkur'ani na wannan shekara mai albarka ta shekarar 1446, wacce ya daidai da miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kamar yadda aka saba kowace shekara irin wannan rana mukan rufe karatu na Ramadan da muka riga muka gabatar kusan tsawon kwanaki 1 zuwa 19.
Wanda a wannan shekara cikin hikima Allah da rahamarsa mun fara tafsiri tun daga suratun Nuh har muka zo ga suratul Ma'arij ne, suratul Talaq. Daga suratul Nuh zuwa suratul Talaq, cikin hikima Allah da ikonsa mun kammala tafsirinsu a wannan shekara, baya da wanda muka yi a shekarun da suka gabata tun daga Nasi har zuwa izu 5 ba kaɗan kenan na wannan shekara. Muna fata Allah ka riskar da mu shekarar da za ta zo nan gaba da mu ɗora karatu da kuma shekaru masu yawa nan gaba domin mu kai mu gamin zuwa Bakara insha Allah. Muna fatan wannan. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ara mana lokaci da lafiya akan wannan ni'ima da ya mana, sannan kuma da duk wanda suka ba mu gudunmawa ba sai an lissafa su ba, gaba ɗayan su Allah saka musu da alkhairi. Allah karɓa mana ibadunmu da dukkanin ayyukanmu na alkhairi na cikin wannan wata mai albarka. Allah kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka. Mai jan baki Allah saka mai da alkhairi, da masu ɗaukar bidiyo da masu ba da gudunmawa wajen duk abin da za a tafiyar da, ma'ana duk abin da za a tafiyar da harkokin abin da ya shafi tafsiri, duk muna musu godiya, sannan kuma muna musu fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da dukkanin al'umman mu da wanda suka ba mu gudunmawa a fili ko a ɓoye, da masu bibiyan mu a social media, da wanda ma ba sa iya samun damar halartar shi tafsirin sai a cikin wayoyinsu, da kuma yadda suke sacin suna kallon bidiyon. To su ma muna musu godiya, muna musu fatan alkhairi. Mun san cewa suna tare da mu kuma suna kallon mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. To zan takaita insha Allahu, sai Allah ya kai mu wata shekara irin wannan bayanin, Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu sake yin sa. Kuma Allah ka ba mu dama ka kai mu wasu shekarun masu zuwa nan gaba domin ɗora wannan karatu mai albarka. Sannan kuma bayan sallah za mu ci gaba da ɗora karatuka kamar yadda muke na sauran karatuka na yau da kullum, na satuttuka da kuma na yau da kullum da ake yi, shi za mu ɗora insha Allah. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Uwa, muna muku barka da wannan lokaci. Muna mai fara miƙa godiyanmu zuwa ga malam tare da jagorarsa, masu ɗaukar hoto da wanda dai suke ba da gudunmawa wajen wannan tafsir. Da yau Allah Ubangiji ya yi an kai ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekarar wanda aka fara tun daga suratul Nuh, kuma Allah ya kawo mu mun tsaya a suratul Talaq. Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, musamman ma malam, muna masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yi jagora, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙarewa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da sabamu ne da cikewa wannan lokacin. Sannan kuma muna miƙa godiya zuwa ga malam a bisa ƙoƙari da yayi na muna tafsiri a daga farkon Ramadan har zuwa yau 20 ga wata. To muna miƙa godiya zuwa gare sa, Allah ya biya shi. Sannan kuma muna miƙa godiya ga wanda suke ba da gudunmuwa na wajen ɗaukar hoto da wajen sarrafa hoto da sauran aika ga ɗaya da su ma haka muna musu godiya, Allah biya su da mafi alheri. Sannan kuma a muna miƙa godiya zuwa ga sauran members wanda suka ba da haɗin kai zuwa wajen gabatar da karatu domin a fa'idantu gaba ɗaya. Su ma muna ƙara miƙa musu godiya, Allah biya, Allah saka da yari, Allah kuma ya ƙara maimaita mana, Allah maimaita mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. An fara karatun tafsirin Alkur'ani tun daga farkon suratul Nuh zuwa suratul Talaq. To Allah ya sa albarka. Muna godiya ga wannan tasha tun daga malam zuwa ga mai jan baki da masu ba da gudunmawa zuwa bidiyo zuwa wajen. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama Da ganin farkon wannan azumi zuwa azumi na 19. Assalamu alaikum warahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة السلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan wata mai albarka. Sannan zan yi amfani da wannan dama in gode wa shi malaminmu Malam Mustapha wanda yake tsaye ba dare ba rana ba asuba ba safiya ana ƙoƙarin karantarwa. To alhamdulillah, an sami improvement da wancan shekara zuwa yanzu, wanda za ga da wanda suke su ne suke gabatar da salloli da dama, ba an samu canje-canje. To muna fatan wannan canji wata shekarar ma ya zama ba ma nan, wata shekarar ma ba ma nan. To shi ne ci gaba. To wannan gaskiya an samu wannan ci gaba ne ta hanyar dagewa gurin karantarwa. Su ma ɗaliban kuma sun samu wannan ci gaban ne saboda dagewa gurin zuwa makaranta. Zuwa makaranta shi ne baka damar ka san me kake yi a rayuwa. Wanda za ga da kana bibiyar abokai sanda baka da ilimi kenan, wannan kana sai ya taimake ka wannan, amma duk ranar da ka gane shi ne Allah ne yake yi, za ka babu ruwanka da kowa, ka kaɗaita da barin kowa, baka nema a gurin kowa sai gurin Ubangiji. To duk sanda aka ce kana nema a gurin Ubangiji, to kai fa taka ta yi kyau. Sai ka sa ikilasi kuma sa tawadu, kakka ɗauka kuma wannan abin da Allah ya baka ka fi kowa, ya zama kana samu kana ƙara nema. To gaskiya duk wanda za a ba shawara, za a baka shawara wacce ta wuce kai ilimi ba. Shi yasa ko abu ne mutum zai yi na wasa ko menene ko ilimi yayi da gaske. Wata kissa ta Sayyidina Ali ya ce ba kun tafi amurin fa kun fi duk abin da za ka yi da gaske. To mun gani ko a kankin kanmu nan sanda muke cikin wasanni da mun yi da gaske, sai kuma aka zo kuma wasannin a cikin gasken wasannin sai kuma gaskiya ta bayyano ta harka ta neman ilimi, sai kuma ita ba aka ɗauke ta da gaske. Ana son kuma ita wannan harka dama wannan ɗariƙa ta harka ta neman ilimi wannan ana yin ta ne ibada ce. Yacce sallah take haka karatu yake. Ba wai ka hadda Qur'ani ko ka hadda hadisai 10,000 ba ka ce to yanzu ka gama karatu, a ranar ma ka fara. Saboda shi karatu ba a gama shi, kamar sallah ce, duk sanda gama karatu ka gama sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ana godiya ga Allah da ya nuna mana wannan ranar da muka fara tun da farkon Ramadan aka fara yin tafsirin nan na wannan. Muna godiya da Allah da ya sa aka gama lafiya. Sannan kuma abin da za mu ce shi muna miƙa godiya shi kan shi malam da ya nuna da ya ba mu haɗin kai kuma har muka yi wannan tafsirin tun da farko har Allah ya nuna mana ranar yau. Sannan ko ba a iya yau ba, tun kafin a ce Ramadan yana nan, Allah yana nuna muna tare da malam yana koyar da mu abubuwa da yawa. Ba abin da za mu ci da malam sai ya godiya. Sannan kuma muna ƙara godiyar mu da dukkan da suka haɗa wannan tafsirin da kuma abin da suka kawo haɗin kai da aka yi tafsirin na aka yi lafiya a gaba lafiya. Allah ya maimaita mana shekara da shekaru masu zuwa. Allah ya sa a fara. Sannan kuma za ku ga muna yin tafsirin nan, Allah ya nuna mana wancan shekarar an samu abubuwa da yawa da aka last time da za a ce muna mutane ana tare su, za a ga ba da yawan haka ba, amma kuma Allah ya sa wannan shekarar an sake shi mutane ƙarewa ya fara karatun da ake cewa mutane ƙarewa ake. To ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Sannan kuma shi ma malam muna ƙara yi ga dukkan da suka haɗa da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo wannan rana mai albarka inda muke gabatar da karatu tun daga ranar azumi na farko a Allah ya kawo wannan rana ta azumi na 19. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna ba da shawarwari ga 'yan uwanmu, yayyenmu da ƙannenmu da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya, kowa ya dinga ƙoƙari yana halarta irin waɗannan karatuttuka wanda ake gabatarwa, musamman da azumi ko wanda ake sati-sati da dai makamantansu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya, muna yi wa Allah godiya da ya kawo wannan rana ta ranar Ramadana da muka gama muka kammala tafsiri tun daga Ramadan na farko har zuwa ga na 19. Kamar yadda kuka sani, suna na Mubarak Jiraya, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan tasha ta Ansar Da'awa Sunna. Muna ba da gudunmawa sosai. Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Mu da muke taimaka masa yanda bidiyoyi suke zuwa muka, Allah Ubangiji ya biya mu da gidan aljanna. Muna godiya, muna godiya. Sannan ina ba wa matasa shawara su ci gaba da bibiyar irin wannan karatuttukan Wani majalisi da ake karatu a dinga halatta ana biya ba kuma wannan ibadu da muke, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Sannan ina ƙara ba da shawara ga matasa mu dinga bibiyar kowane tafsir da majalisi na addinin musulunci, ba wai dole sai Ramadana ba. Ko wani abu da ya shafi musulunci da tafsir ko karatu ko wani gudun dai, ba dole wai sai a watan Ramadana ba. Ko ina ya kamata ana yin abin da ya shafi addini, ya kamata a ce muna halatta, ba wai dole sai Ramadana ba. Ina yi wa Malam Mustapha godiya, Allah Ubangiji ya biya shi da abin da yake nema, Allah ya saka da alheri. Muna godiya da sauran wanda suke ba da gudunmawa na tasha ta Ansar Da'awas Sunna. Ga masu neman shirye-shiryen mu za su iya danna mana subscribe su danna kararrawa da zarar mun dora. Na gode, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan sallama da godiya, muna gode Ubangiji Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana. An fara tafsiri 1 ga watan azumi, kuma alhamdulillah rabbil alamin yau 19 ga wata har tafsiri. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma muna godiya ga Malam Mustafa da irin jajircewa da yake yi da kuma gudunmawa da yake ba wa addini kuma yake ba su ma matasa da mu baki ɗaya. Muna gode masa matuƙa, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya kara mai basira, Allah Ubangiji kuma ya kara mai tsoron Allah cikin zuciya, Allah Ubangiji ya sa duk abin zai yi shi don kuma Allah, Allah Ubangiji kuma ya kara mai hazaƙar basira, ya biya mai bukatunsa alkhairi, Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarinsa, ya hore mai duk abubuwan da yake fata duniya da lahira, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makoma, Allah Ubangiji kuma ya saka wa iyayensa alkhairi su ma da suka yi wannan jajircewa akan sa tun yana ƙarami har ya zo ya girma da iliminsa da tarbiyyarsa duk a hannunsu. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya saka masa alkhairi, ya sa su gama duniya lafiya. Muna godiya matuƙa insha Allah. Alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum. Dan uwana maza da mata, na gida da na ƙauye, manya da yara, iyaye da tijai, ina mana fatan alkhairi, sannan ina mana barka da wannan wata mai albarka na Ramadana. Hani allakum, hani allakum, hani allakum. Hani allakum wannan al'umma ta wannan masallaci ta wannan unguwa da wannan ƙasa da wannan jiha tamu Najeriya. Muna mana fatan alkhairi, muna mana addu'a Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'o'inmu, ya karɓa ba dan halin mu ba, domin shine maji roƙo kuma shine majibancin al'amarin al'umma. Domin shine ya faɗa ya ce Allahumma lallazina amanu wa annal kafirina la maula lahum. So saboda haka wannan al'amari na ibada al'amari ne wanda sai an jajirce ƙwarai da gaske, sannan kuma sai an yi kan da jiki kan da ƙarfi, ma'ana sai ka yi kamar za ka yi, domin ita ibada a kullum za ka yi ta, shi ɗan yana iya zuwa ya shiga cikin lamuranka ya rikita ka, maimakon ma ya hana kai idan ka ƙi hannuwa to sai ya ce wanda za ka yi babba daga ciki, sai ka dawo, sai ya dawo da kai karkarin mai ƙaramin lada. So wannan al'amari na ibada Allah subhanahu wata'ala kuma shi ne wanda ya dora mu a kai, ya halicce mu domin mu masa bauta. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.